Jama'a, mutanen ku ƙasar Faransa, tattalin arziki ya faɗo warwas a jiya, sun dawo 0,82. Wannan wani irin kayan kunya ne? Kuna nihin mu da aka ce tattalin arzikinmu zai komawa 11 da kuka yi ƙarya? Kuna nihin mu ma za mu zo mu hiku? A dai koma dai a sake lale ƙasar Faransa. 'Yan jaridar ku na cikin gida sun hito sun ce ba komi ba ne ba, wato an rasa wasu guraben wasu abubuwa ne ya kawo wannan tattalin arziki. An ce tun da ake tattalin arzikin ku bai taɓa faɗuwa ba sai wannan shekarai. Saboda daman iranin ɗinmu ne kuke zuwa kuke kwashewa. Ko ebi kuɗin duwan ɗinmu, kuɗin haraji na cikin gida, kuɗin patanti da kuke kwashe mamu. To sai gashi yanzu tattalin arzikin ku ya taɓa ya faɗo, wanda an ce bai taɓa faɗuwa ba. Wani irin kayan kunya ne? Shugaban ƙasar ku ya ebi ƙawa ya tafi ƙasar Faransa domin ya je ya sayo uranium. Ya je ya ce uranium ya tsada. Ku da kuke saida musu uranium, yau kuka je saye a wajen su. Aka ce muku kilo jikka 200 ya ƙara tsada. Sai Emmanuel Macron ya zo ce wannan uranium ya tsada. Sai shi ne ka zo ka turo min wannan shaidani, wai ta zo ta ce ma Tinubu wai ta kowane irin hali, ta doka da ba ta doka ba, a zo kawai a kawo mana hari ba dan komi ba, saboda a zo a maido muku shugaban ƙasar ku wanda shi kuka aje shi kamar gunki, wanda za ku zo ku yi wanda za ku zo ku yi arziki. To ba zai yi ba, wannan ya riga ya zo ya ƙare. Shi yasa ashe kuka dinga turo mu Dan Bilki, ya dinga yake son ya kawo mana rikici wato na kabilanci. To inda Allah ya taimake mu, sai Allah ya sa muka yi riko da wani alkawari nashi wanda Allah ya ce idan kuka zamana akan wannan alkawarin to kun gama tsira. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Allah ya ce ku da kuka yi riko, ku yi riko da igiya ta gangan, ku riƙe, kar ku saki, kar ku saki, kar ku saki, ku rabu a raba ku. Yace ku tuna da ni'imar da na muku, wanda kahin zowan musulunci wato kuna kashe juna. Yace zowan musulunci da ya zo ya haɗa ku, sai ya haɗa zukatanku a wuri guda. To wannan abin sai ya sa ku tsira. Allah ya ce kuma da kuna bakin teku ta wuta ta jahannama. Allah ya ce fa an qazakum minha, sai ni na tsiratar da ku saboda riko da addini. To mu Nijar inda Allah ya taimake mu, kowace irin kabila zaka iya kawowa. Wato Allah ya taimake mu, mu dukkan mu muna da addini kuma muna da riko da addini. Shi yasa lokacin da wanga al'amarin ya taso sai muka dukkufa a wajen Ubangiji, saboda mun san cewa shi kadai ne wanda in aka shiga bala'i ko masifa shi kadai ake kira. Sai muka zo muka sadautar da kanmu, wato da kalmar nan wanda ake cewa al-istislam ko al-islam. Abin da ake cewa al-islam shine wato ba ka da ta cewa, ba ka da wuka, ba ka da nama, wato sai abin da shi musuluncin ne ya ce maka. Ba za ka iya ka da abu ɗaya ba ka da shi biyu, sai in musulunci ka ce ka da shi biyu. Abin da musulunci ya ce ka yi, ka gano hikima ko baka gano hikima ba, ka gano daidai ko baka gano daidai ba, ka miƙa wuya. To shine mu 'yan Nijar muka yi sai muka tsira. Kuma ƙasar Faransa wallahi wannan kaɗan kuka gani, tattalin arzikinku ya dinga haɗuwa kenan, kun dinga shiga cikin bala'i kenan. Ai tun da kuka saka mu cikin bala'i shekara ta fi 50 ko 60, wallahi kuma kun biyo wannan hanya kenan. Saboda kamfanoni tattalin arziki ya faɗi, kamfanoni ba wuta, sun fara rehewa, wasu ma suna cewa za su komawa wata ƙasa saboda babu. Kuma gashi jiya da Allah ya tashi jaraba ku, waccan ƙasar ta Isra'ila, ta wannan ta wannan ta Palestine, Isra'ila ta jewa muku bama bamai a kamfanoninku guda biyu wanda kuke alfahari, aka sabkar da su, aka jewa musu bam, aka yi explosive ɗinsu. Wallahi sakayya ce ƙasar Faransa da ku saura kuma 'yan kwangilar ku su ma za su gani ɗaya bayan ɗaya da ikon Allah.
To Allah ya kyauta. Mai sauraro, daga jamhuriyar Nijar ɗin ka saurari wani tsokaci ko wani saƙo kamar yadda ka ji, yayin da aka yi batu akan cewar tattalin arzikin ƙasar Faransa ya faɗi ƙasa wanwar sakamakon uranium da suka saba ɗiba suna ta haɓaka tattalin arzikinsu da wasu ma'adanai daga jamhuriyar Nijar ɗin. Sai gashi a yanzu haka jamhuriyar Nijar ɗin ta daƙile wannan lamari ƙarƙashin jagorancin shugaba Janar Abdurrahmani Tchiani. Hakan ya jawo tattalin arzikin ya ƙasa wanwar, wanda a yanzu haka kamfanonuwa da wasu 'yan ƙasa a ƙasar Faransan Suna rufewa, wasu kuma na batu akan barin ƙasar Faransan. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara karya kafirci da kafirai, sannan ya ƙara rusa ƙasar Faransa da kuma ƙasashen Yahudawa baki ɗaya, ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ɗaukaka ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya, ya ƙara haɗa kanmu a ta kowane fanni, mu zama tsintsiya ɗaya guda. Ka kawo mana zaman lafiya da ɗauki da yalwar arziki a kafatanin ƙasashen al'ummar musulmi. Mai sauraro, muna godiya tare da fatan alkhairi da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika mai sauraro, idan kana da wani batu ko wani tsokaci ko wani rahoto, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Hakanan kuma mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Da haka da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.